Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Niger da Algeria. Abun da ni dai ban taɓa ganin shi ba, ƙarfin Niger da ya dawo yanzu a tarihin mu, musamman ma na mu'amala. Tawagan Algeria babba ta sabko Niger. Ban tunanin a kusa kusan nan mun ga wani abu.
Kai, dakata, tsaya, tsaya. Wannan Karambani.
labari nake badawa mana.
Wayyo. Kana mun karambani. Tsaya, dakata mana.
Wannan labari mai ƙwari sai ne mana. Haba da Allah, kai kuma ka yi haƙuri. Diba fa, ni ka ishe ni. Ka ishe ni mai rawani tunda na saka irin wannan abun, kana da kai ma naka ilmi, amma ka ishe ni, ka ishe ni. Zan maida ka daji. Haka za mu yi da kai, haka za mu yi da kai. Mun ɗan zo marayan muna ɗan samunta, ka maida ni daji, haka za mu yi da kai. Kullum daga na fara ba da labari sai ka zo dajin sai ka koma. To wani bin ka yi, wani bin in yi. Mu ɗan rarraba mana ko. Abu ne duka da muke yi don mu ƙara da mutane. Ba wani abu kake samu ba. Kenan ilimi ne kake badawa, Allah ya ba da lada. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. Da English ake cewa, ya ma ne yake faɗi da Anglais? Da Allah, ya ne ake faɗi da Anglais?
To cewa ake "We are back."
Eh, we are duck.
Ba duck ba da Allah kai, agwagwa ce duck.
Ni sani ne.
Back. We are back.
To, kamar yadda ya ce, we are back. Mun dawo. Menene dawon da muka yi a nan? Niger ta dawo cikin ƙarfinta da ya kamata, tunda Niger babbar ƙasa ce, amma an murƙushe mu ta wata hanyoyi. Sai mu gode ma General Tchiani da hukumar CNSP da suka dawo Niger a muƙaminta na babbar ƙasa a Afirka da ma duniya. Niger da arziki na harkokin energy wanda dukkan ƙasashe suke buƙata a duniya gaba ɗayanta. Aje ana yi mana shekara da shekaru ana kiran mu ƙaramar ƙasa ko ƙasa mai talauci. Wannan zaluncin ne aka yi wanda muna yi ma duka wanda da sababin shi aka cuce mu, aka yaƙe mu, cikin ƙwaƙwalwar mu ana ce mana Niger ƙaramar ƙasa ce. Zuwan General Tchiani gashi nan sun nuna mana na cewa fa ƙasar mu Niger babbar ƙasa ce. A ziyarar General Tchiani da suka yi a ƙasar Algeria, daga bakin shugaban ƙasar Algeria da kanshi ya maimaita ma General Tchiani, ya ce da Allah suna so projen nan da za a yi da aka sassa hannu, musamman ma projet da ake kiranta gazoduc nan, ana ƙare azumi su fara shi. To ina ga tawagan Algeria a bisa hanya ma suka yi sallar azumi. To da jiya jiya nan babbar tawagar ƙasar Algeria ta zo Niger da a tattauna bisa harkoki masu yawa. Ba zancen gazoduc kawai ake ba, amma gazoduc shine muhimmanci. Za su tantamna, amma ma'ilmanta da yawa sun zo na Niger da na Algeria, an kafa kwamiti wanda za su bincika su gani duka wasu accord da muke da su ƙara diba ta don a gyara ta, ta zamanto abu ne wanda zai ƙara amfana Niger da Algeria. Sannan kuma za su bincika su gani ya ne zan mu ƙaru da juna ta harkan tsaro da zaman lafiya, ta harkan lafiya, ta harkan ilimi, education kenan, ta harkan sport, ta harkan culture, gashi nan abubuwa da yawa wanda za su tantamna. Bayan wannan taron, Prime Minister guda biyu na Niger da na Algeria za su zamna su diba takardun da su wa'annan ma'ilmantan suka yi taro na kwana 2 zuwa 3. Prime Ministerorin ƙasa biyu, Niger da Algeria, za su sa hannu. Daga baya kuma sai su kai ma shugabannin ƙasar Algeria da Niger don a shiga da wannan aikin. Abu ne mai mahimmanci yanzu Niger ku gani babban tawaga ta sabko daga ƙasar Algeria. Ba wanda bai san girman kan Balarabe ba, musamman ma Larabawa irin na ƙasar Algeria, wanda su ganin su Afirka bata isa ba. A nan mu gani cewa tawagan su ta sabko, har Premier Minister su ya zo don su sa hannu a yarjejeniya. To dole ne mu gode ma wannan hukuma ta mu ta yanzu nan, wallahi na ƙoƙarin da suke don su ɗaga ƙasar mu Niger. Mu bar bari ana yaudarar mu da wasu maganganu daban-daban wanda ba su da amfani. 'Yan siyasan mu suka yi shekara da shekaru suna zubda mana mutuncin ƙasa, suna ɗaukan arzikin mu suna ba Turawa kyauta. Yanzu General Tchiani ya zo na cewa arzikin mu, ko kuma in za mu yi wata yarjejeniya, gashi nan abu ne wanda yake kawo ma ƙasar mu amfani. Sai ya tuna mana da Baba Tandja, Allah ya ji kanshi da rahama, da ya zo ya ce Niger mu muke da arziki, mai so ya tattauna da mu kuma ya zo. Shine yanzu muka gani babban tawagan nan ta Algeria ta zo, sannan kuma Prime Minister su zai zo, kuma sai mu yi maganan gazoduc. Gazoduc projet ne na gas. Gas ne zai hito daga Nigeria, ya bi ta Niger, ya shiga ta Algeria, a saida ma Turawa. Musamman ma yanzu da ta rikicen nan da matsaloli da suke faruwa a Middle East, tunda daga Middle East yawanci gas yake faruwa, kuma daga ƙasashe irin su Rasha Wanda ga yanzu Middle East ta rikice, Allah kawai ya san shekara nawa za a yi ana wannan rikicin. Ko yaƙin Iran ya tsaya yau, amma akwai rigingimu da za su faru, kuma wuraren da aka ɓata na gas ko a Iran kin ko a ƙasashen Larabawa suna buƙatar shekara da shekaru da a dawo a sake gina su. Rusi da Ukraine suna faɗa, Europe ba su sayan gas daga Rusi, ko kuma har ma suna neman Rusi ta rufe, kenan su ma ba su da hanyar gas. Wannan gas kin da zai hito daga Nigeria ya bi ta Nigeria ya bi ta Algeria a ba Turawa, suna buƙatan shi. Kenan projet ne na gaba da suke nema su samu hanyoyi daban-daban na samun energy kinsu. To amfani yanzu mu ba ta Nigeria muke ba, ta Algeria muke ba, mu ta Niger muke. A nan ina iya ce muku wannan projet na gazoduc tun zuwan CNSP shine projet da ya yi muhimmanci bayan projet da aka hiddo na Grand Irrigation, tunda komai zai zo bayan an cika ciki, bayan abinci. Za ku ce mini tsaro. Tsaro a Niger ba sabon abu ba ne ga sojawanmu na Niger, sai dai mu ce mu ƙara gode musu na ƙara kamawa da suka yi. Kenan ba sabon abu ba ne wai da zan mu zo mu ce sabon projet ne CNSP suka kawo. A'a, duka manyan sojawanmu da duka sojawan matasa da suke daji sun san da cewa tsaron ƙasar Niger ba sabon projet ba ne. Kenan wannan a shi a gefe. Amma sabon projet wanda hukumar CNSP ta ƙirƙiro ko kuma projet wanda suka kama za a ci gaba da shi, wannan gazoduc kin shine projet da ya yi muhimmanci. Amma ana maganan da nambobi kenan. Amma tsawon pipeline da za a yi na gas kenan wanda zai fito daga Nigeria ya bi ta Algeria, tsawon kilometer 4,000 ne. Kilometer 1,037 daga cikin Nigeria ne za a yi su. Kilomita 841 a cikin Niger ne za a yi wannan ginin sabo. Har yanzu ko metar ɗaya ba mu da na gas a dai yanda na sani. Kenan za a yi sabo ne, duka sabon projet ne za a ƙirƙiro. Kilomita 2,310 a cikin Algeria. Algeria déjà suna da wani abun, tunda su Algeria suna saida ma Turawa gas, suna da duka wa'innan wurin da wurin inda za a aje gas. Yanzu mu Niger ce an mahimmanci wannan abun. Da farko yanzu za a ɗauki matasa, za a ɗauki ɗaruruwa ko dubunnan ma'aikata wanda za su kama a yi wannan aiki, a zuba a riƙa yin dogon rami kamar yadda aka yi pipeline kin petrol, za a riƙa yin pipeline kin gas tsawon kilomita 841. Matasa za su samu aiki, 'yan ƙasa za su samu aiki, 'yan kasuwa za su ƙara bunƙasa arziki, tunda za a hiddo kasuwanci marché-marché wanda za a riƙa siyo kayayyaki wanda Niger suna buƙatan da mu yi capitalisant wannan abu na cewa mu riƙa aiki da kamfanoni na cikin gida, a riƙa ba su kwantiran sayan abubuwan da ake buƙata, abinci da ruwa da abubuwa dai logistic, wasu décoration da sauransu wanda za a riƙa yi a bisa station daban-daban na wannan ginin. Sannan kuma zancen tsaro, Niger dole a ƙara mata kuɗi na tsaro da za ta yi sécurisant wannan pipeline kin. Kenan kuma Niger sai ta ƙara ɗaukan adadin sojawa. Abu ne wanda kuma a shekara guda za a kai miliyar 30 na mètre cube na gas. Yanzu wannan duka kowane metir guda yana da kuɗin shi a farashin da za a riƙa transfer kin shi. Abu ne wanda a shekara gaskiya miliyarkan kuɗi ne zai kawo ma Niger. Muna yanzu kiran da muke daga farko, kwamitin nan da zai tattauna ya zamanto cewa mutane ne da ake ɗaukan su don sun iya, ba don sun san wani ba. Compétence yanzu ake magana. Niger, wannan projet a gabanmu projet ne na avenir wanda yana da kyau mu kama. Ƙasashen Larabawa dun ɓacewansu ba su san wasa ba, sun san harka intérêt su na cikin gida, sun san harka da yake bunƙasa su arzikin su. Su wannan suna ɗaukan shi sérieusement, sérieux à 1000% suke ɗaukan harkan bunƙasa arzikin su. Kenan zancen gazoduc ga Algeria yanzu da muka gani tawagansu bayan sallah da kwana 2 kawai a ƙasansu sun zo Niger, wani yana nuna cewa a shirye suke su yi lansan wannan aikin. Sannan kenan mu daga côté mu ya kamata mu sa mutane, ba a riƙa zaɓe don son rai ba. Dan Allah dan Annabi muke kiran hukumar mu ta Niger a zaɓi mutane dan compétence. Compétence ita ce za ta hidda mu a wannan abun, ba wani wanda ya san wani ba. Ko ƙanan Général Tchiani ne, avec tout le respect, ko ƙanan Général Ibro ne, duk da a muziran Général Ibro, ko wane ne, in dai ba shi da compétence, to gaskiya ya yi haƙuri a ɗauki wanda suke da compétence, ko ma daga wani ƙauye suke. Wannan shine zai hidda mu na ƙasa. Na biyu, wurin ɗaukan matasa, Niger ba sai mun faɗi ba, ƙasa ce mai matasa, am 70% matasa ne. Kenan a yi aiki da main d'œuvre nigérien, a ɗauki 'yan Niger a sa su wannan aikin, ba a kwaso ma'aikata daga Algeria ba ko kuma a riƙa ɗauko mana daga wani abu. A ɗauka ko ingénieur kin Ko ma'aikatan duka ya zamanto Niger ce da kuma Nigeria ne suke amfana da wannan abun. Sannan kuma yin aiki da professionalism ya kamata mu ma mu kama kanmu ba kanmu kumiya, tunda Algeria suna so wannan abun nan da nan ya ƙare. Su ne na biyu wanda za su yi amfana da wannan abun. Nigeria gas kinta ne daga ƙasarta ne zai hito, su kuma Algeria su ne gas kin zai riƙa isa ma su, za su riƙa tanada shi, kuma su za su riƙa hidda shi, kuma tsawon pipeline kin a cikin ƙasar su ya yawa, kenan su ma za su yi amfana da shi sosai. To kenan suna so nan da nan a kama a yi wannan abun a ƙare. To mu 'yan Niger yanzu ƙwallo tana cikin terrain kinmu, mu yi aiki da compétence, mu yi favorisant ma'aikata da engineer ko kuma ma'aikata na hannu da kamfanoni wanda za a riƙa sayan wasu logistic ko kuma wani abu, mu yi favorisant Niger, tunda mun ce yanzu muna Nigerializant komi da komi. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da gaskiya ya kamata mu kama, da fatan insha Allah abun nan zai kawo mana amfani na kirki a ƙasar mu. Gaskiya ne ma amfani ne na kirki zai zo mana a ƙasar mu, amma ya rage da gare mu ya za mu yi réagir, ya za mu zaɓi ma'aikata, ya za mu yi aiki. Da fatan za a kama sosai a wannan projet kin, wanda projet ne na for the future. Kai, na yi English ba. Projet ne for the future, projet ne na gaba, na ɗiyan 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 mu ma wanda za su amfana da shi. Projet ne wanda in ya kama, Turawan nan da kansu sai sun san ma yanda suka yi suka ce ma 'yan ta'addan da suke aikowa su rage, tunda in suka bugi pipeline kin gas, kenan su ma abu ya shahe su, gas bai kai musu ba, kenan abu ne wanda zai ma ƙarfafa security a cikin ƙasar mu Niger. Tawagan Algeria tana nan Niger, ta zo da abubuwa masu muhimmanci wanda Niger kinmu insha Allah, insha Allah mun dawo a cikin sahun ƙasashe manya, ba wai Afrique de l'Ouest kaɗai ba, a cikin ma Afirka gaba ɗaya da ma duniya. Gashi nan yanzu gazoduc, ga harkokin man fetur, ga uranium kinmu. Idan mun kama da gaske, Niger kinmu wallahi za mu warware, kuma dole ne a cikin duniya gaba ɗayanta sai an cuɗa da mu. Da fatan za a kama nan ba da jimawa ba, da fatan kuma Niger za a yi adalci a cikin wannan tafiya insha Allah, tunda adalci da aiki cikin gaskiya shine zai hidda mu bi iznillah. Allah ya kama mana, Allah ya ƙara kawo bunƙasa arziki da zaman lafiya da adalci a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya sa mu dace.